Ƙadiyya ta farko da muke so mu fara da ita, ita ce ƙadiyar abin da ya faru kwanan nan a Syria. Wanda kowa yana jin cewa 'yan tawaye ko a ba Hutu ba, malam Hutu ai suna Yaman ne ai. Ko waye? Eh? Hutu ai wata ƙasa ce a nan Afirka. Malam Ahmadu, kaka ya matsa dan Allah. So su wayannan 'yan tawaye, kowa ya san kwanaki guguwa ta taso ta zanga-zanga da aka dinga yi a ƙasashen Larabawa, daga nan ta canza wasu shugabanni. To Siriya tana daga cikin ƙasashen da suka ɗauki wannan. Bashar al-Assad dama ɗan Shi'a ne, baƙin ɗan Shi'a, kuma Shi'ar ma muguwa, ba ma Imamiya Isne a Shari'a fa, Shi'a Ismailiya yake, wacce ita ce Shi'a ashaddu khataran akan Shi'a Imamiya ma. Wajen ƙoƙarin yadda za a yi mulkinsa ya tabbata. Abin da zai ba ku mamaki, kun ga duk abin da kuke ganin an wa Falasɗinawa na cin mutunci da musgunawa wanda Yahudu take yi, to kawai na Falasɗina ya ɗauki lokaci ne, amma bincike ya nuna cewa bala'in da mutanen Siriya suka sha da azabtar da su da aka yi, na rantse da Allah ya fi cutar wadda Yahudu suka yi wa Falasɗinawa. Kuma da goyon bayan Iran aka yi wannan. Wancan ɗan Shi'an da ya mutu, Hassan Nasrallah, Hezbollahi, da goyon bayanta aka taru aka yi duk abin da aka yi. Amma lokacin da ake azabtar da, saboda asalin shi Bashar al-Assad da su da mutanensu su ne minority a ƙasar. Ƙasar Syria ahli sunna ne suka fi yawa, dan nan ne Sham, nan ne inda Sayyidina Muawiya ya rayu ya zauna, Dimash, ƙasar Syria. An gane? Suka zo suna minority suka samu mulki, ahli sunna su ne majority a ƙasar. Shi yasa za ku ga ko da Hassan Nasrallah ya mutu, mutanen Siriya munna suka yi da mutuwar shi, saboda an yi amfani da shi wajen azabtar da su fiye da yadda ake azabtar da Falasɗinawa yadda Isra'ila take. To daga ƙarshe akwai wani ɗan uwa da yake zaune, Muhammad Kaddam. Na tura ma wasu daga cikin program ɗin da ya minti 40. Wani ƙwararre ne masanin abin da ya shafi harkan sanin siyasar ta Gabas ta Tsakiya. To ya yi cikakken bayani kusan minti 40 dangane da matsalolin da suka ainihin wato faru a wannan Gabas ta Tsakiya, musamman abin da ya faru a Siriya. Wannan shine abin da ya faru a wannan ɓangare a taƙaice. Shi yasa da gwamnati ta kife, da Bashar al-Assad zai tashi guduwa, Iran ya gudu a matsayin nan ne mafakarsa. Don ka fahimci dama asalin duk abin da aka yi na ta'addanci na kashe mutane da sa hannun Iran ake yin shi, kuma ita ta ɗaure masa gindiye wannan. Allah ya kiyaye. Mu tafi cikin littafi. Malam ya ce saniyan na biyu, ma katabahu rafidatu fi mu'allafatihim, abin da in Shi'a suka rubuta a cikin littattafansu. Kataba mu'arrikuhum ko mu'arriku, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman su, Annawbakhti, ya rubuta a cikin littattafansu. Wa huwa min a'lamihim al-qudama, yana daga cikin manya-manyan malaman su na farko magabata. Ya rubuta a cikin littafin sa mai suna Firaqu Shi'a lin-Nawbakhti a shafi na 3 zuwa shafi na 4. A muƙaddiman wannan littafin ya rubuta. A ba ita bace, ku rabu da ita. A ku barta kawai. Annahu cewa lamma qubida annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayin da aka karɓi manzon Allah, iftaraqat al-ummatu thalatha firaqin, al'umma ta kasu gida uku. Firqatun minha summiyatu Shi'a, akwai jama'ar da ake kiranta da Shi'a, kamar yadda shi ya faɗa. Kamar yadda wani ɗan Shi'a kwanan nan yake cewa wai idan na zagi 'yan Shi'a, wayan sani wai hadda sahabbai na zaga, saboda wai a cikin sahabbai ma wai akwai Shi'a. Ya ce to Shi'a dai kan ba dai da ma'anar wannan ba, ta ce wai an kafa imamai guda 12.
Su Allah ya kafa za su yi shugabanci a zamanin Annabi. Na ce wannan kan ƙarya kake, babu ba wannan. Na ce hatta marwaita da kuke wa mabiyanku ƙarya kuna cewa in Shi'a ne, ai ku a nan gurin mun karanta da ku wanda ya ruwaito hadisin al'asharatu al-mubashsharuna bil janna, ai mun ce dan Shi'a ne, amma kaga ba irin wannan Shi'ar da muke magana ba yanzu ko? Wa hum shi'atu Ali bin Abi Talib, wai sune in Shi'ar Sayyidina Ali. Wa minhum, daga gare su ne iftaraqa sunufu Shi'a kulluha, dukkan ɓangaren Shi'a ya rabu, firka kenan. Sun ce wannan wa firqatun min hadda'atil imara was sultan, akwai ɓangaren da suka yi da'awar shugabanci, wa humul ansaru, su ne mutanen Madina. Yana magana kaga ɓangaren farko akwai yan Shi'a waɗanda wai su ake kira su ne Shi'an Sayyidi Ali. Akwai ɓangare na biyu wanda suka yi da'awar shugabanci, sai ce su ne ansar. Wa da'au ila aqdil amri, suka yi da'awar ƙulla al'amarin shugabanci li Sa'ad bin Ubada al-Khazraji, ga Sa'ad bin Ubada al-Khazraji. Wa firqatun malit ila bai'ati Abi Bakar bin Abi Quhafa, sannan sai ɓangaren da suka karkata zuwa ga yau sai na Abubakar mubaya'a. Wa ta'awwalat fihi ta wato wannan firqa ta yi tawili cewa annan nabiyya lam yanussa ala khalafin bi ainihi, cewa Annabi bai nassanta barin wani mutum ba ayyanannansa. Kuma abin mamaki cikin masu wannan fahimtar fa, abinda zai nuna maka duk wannan da'awar da in Shi'a suka yi ƙarya suke yi, da Sayyidina Ali ya zo zai bar duniya, lahazar ƙarshe da Abdurrahman bin Muljam isoke shi da wuƙa, da aka ce masa ala Tusi, kai ba za ka yi wasiya waye zai zama shugaba ba a bayan ka? Sai ce ma ausa Rasulullahi fa usi, ai Annabi bai yi wasiya ba ballantana ni in. Ta yaya Shi'a suka san abin da Sayyidina Ali shi bai sani ba har a lahazarsa ta ƙarshe da zai mutu ya koma ga Allah? Ta yaya yasa wayannan aƙidun duka ne sun sani? Shi yasa za ka ga mutum ya zo, in na ce ma mutum zo mu tattauna da kai, ka ga yana gudu. Amma in suka rena ka, da ka buɗe layin waya da ga sun gangaro da gudu sun zo sun taru, amma ba sa yi. Yanzu wannan kwanan nan da ya zo ya kawo magana banza ta ƙarya, ga shi fa da baƙin rawani, sun ce jikan ma'aiki ne. Ka san a shi an ka ga mutum da wannan baƙin rawanin, jikan Annabi ne. Duk wanda ka gani a Shi'a ya ɗaura baƙin rawani, ba farin ba. In fari ne kai to malami ne a sha, amma in baƙi ne to jikan ma'aiki ne. Sai na ce to kun zo kun yi ƙarya, kun ce wai na Fatima an je an kai ma gidanta hari, an karya mata haƙarƙari, an yi kaza, an yi kaza. Na ce wannan magana da ya faɗa ƙarya yake, ya zo mu tattauna, ina ba shi goron gayyata. Na ce kuma bi ke da. To ahli sunna sun kasu gida biyu, amma mafi yawancin malamai sun tafi cewa nassantawar da Annabi cewa sai na Abakar zai zama shugaba ta hanyar ishara ne, ba ta hanyar nassi ba. Misali, wata mata ta zo, Annabi ya ce mata ta udi na je ki dawo. Ta ce to in na je na dawo ban same ka ba, tana nufin inda zan dawo in samu Allah ya kaddara ya halin shi ya za a sai ce to ki samu Abubakar. Wannan ishara ne na cewa in ba shi, wanda zai tsaya a makwafin shi cikin al'umma shine sai na Abubakar. Da wannan ne malamai suka tattara irin waɗannan nassoshin, suka ce Abubakar shugaba ne ba ta hanyar nassantawa ba, ta hanyar ishara. Akwai attalmi ishara. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zuyina linnasi hubbu me, an ƙawata wa mutane. Me yasa Allah bai ce zuyina lirrijali ba hubbu shawata, sai aka ce linnisa'i? Zuyina linnasi, sai aka ce mutane, sai aka karkace ma amfani da lafazin arrijal, sai aka amfani da lafazin annasu. Shin ƙawata wadda aka ce an yi, zuyina linnasi hubbu shahawati minar nisa'i, mata ko to wal banina, sai kuma 'ya'ya. Shin abin da aka ƙawata wa mutane na so, mata za su shiga ciki a nan ko ba za su shiga ciki ba? Za su shiga ciki. Ta ina za mu gane cewa abin da aka ƙawata wa namiji na so na sha'awar duniya, mata ma sun shigo ciki? Saboda ce wanda aka yi minal banina, na 'ya'ya, haka ne?
Su 'ya'yan da namiji zai samu, ta wace hanya zai samu 'ya'yan? Ta hanyar me? Ta hanyar mata. Kenan ashe abin da namiji yake da sha'awa da shi dangane da mace, mace ma tana da wa. Amma kaga da aka tashi ba ce zuyina linnasi ba, da aka ce ba ce zuyina lirrijali ba, sai aka faɗa annasu, wanda wani zai ɗauka cewa maza ake magana, su kaɗai suke son wa matan, an ƙawata musu haka. A'a, a'a, su ma matan an ƙawata musu haka. Sai aka amfani da wannan dan ka fahimci ta hanyar ishara. Shi yasa sai aka kawo minal ko zuyina linnasi hubbu sha'awati minan nisa'i wal banina. Da aka ambaci mata sai aka ambaci 'ya'ya, saboda su 'ya'yan ba za su samu ba sai da matan, sai an yi alaƙa ta aure sannan 'ya'yan za su samu. Sannan kuma yadda namiji ke son 'ya'yan in an haifa, wani lokaci matan ma son su ga 'ya'yan ya fi yadda mazan suke son 'ya'yan. Ina fata an fahimta. Sannan da kuma maganan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke shi ya dinga sashi ya zama shi ke shugabantar sallah a tsawon kwanakin da ya rage kafin ya koma zuwa ga Allah. Wannan ya nuna maka cewa mawƙifin da Annabi zai naɗa wani daga nan ya bar duniya ya koma ga Allah, yana nuna muku cewa in ba shi wanda zai tsaya a makofan shi cikin wannan ne. An fahimta yi. Wa qala bi misli dhalika ar-Rafidi Hussein Baks, shi ma ya faɗi wannan kaman kama awradaha ad-doktor Muhammad Yusuf an-Najrami fi kitabihi Ash-Shi'atu fil Mizan, wanda ya nakalto a shafi na 45, naqalan an Hussein Baks الرافدي في كتابه إمامة وملوكيت، وهو باللغة الأردنية. Wannan yayi shi ne da yare na Urdun, shafi na 66, yake cewa warrafidi Muhammad bin Ali al-Husaini ko al-Hasani, walakinahu yanussu, yana tabbatar da cewa annan qisaman muslimina, rabuwar musulmi, kana ila firqatayn, ya kasu gida biyu ne, walaysa ila thalathati firqin, ba zuwa kaso uku ba. Kaga wannan, wancan ya ce an kasu gida uku, wannan kuma ya ce a'a, gida biyu aka kasu. Yukadhibu hadhihi al-aqwal an-nusus an-naqliyya at-tarikhiyya. Amma an-nusus an-naqliyya, nassoshi da aka naƙalto na tarihi, suna ƙaryata wannan, allati zakartu, a wacce na ambaci ta'ifatan minha, wani ɓangare daga ciki, kama fima sabaka, cikin abin da ya gabata. Wa yukadhibuhum waqi'u hadhihi al-umma, sannan waqi'in wannan al'umman yana ƙaryata su, allati ashat fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallama, wacce ta rayu a rayuwar Annabi, wa fi ahda Abi Bakarin wa Umar wa Usmana, walam ta'rif furqatan wala ikhtilafan fi ma bainahuma, baka san rarrabuwa ba ko saɓani tsakanin wa'annan. Wa ma hadatha yawm as-saqifa, abin da ya faru a ranar Saqifatu Bani Sa'ida, amrun tabi'un jiddan, al'amari ne na ɗabi'a, tunda shi dama ɗabi'ar ɗan adam Allah ya yi sa akan saɓani ne. Shi yasa kaga Allah ya ce walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Allah ya ga dama da sai sanya duk duniya akan tsari ɗaya, akan addini ɗaya, in musulunci musulunci, in kafirci kafirci. Amma wala yazaluna muktalifina, ba za su gushe ba sai sun yi saɓani. Wannan ne ya ja har da kai da matarka sai an saɓa. Wata rana ka yi nan, ita ma ta yi ta yi nan. Wata rana da kai da ɗan da ka haifa sai kun saɓa, ka yi nan yi nan, saboda ƙa'idan wala yazaluna muktalifina illa man rahima rabbu. Allah sai ya ce walidhalika khalaqahu, saboda haka Allah ya halicce su sai an saba. Da haka ya ce wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina. To wannan al'amari ne ɗabi'i. Wala yusafu bi annahu ikhtilafun aw furqatun, ba a siffanta cewa saɓani ne ko rarrabuwa. Manzon Allah ya bar duniya, ya bar ɓangare guda biyu da Ƙur'ani yake haɗewa i faɗe su. An gane? Wanda yana daga cikin jahilcin 'yan Kala Kato, ba sa gane bambanci suna na addini da kuma suna na aiki. Kasancewar ina musulmi, da Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, wannan bai kore sunan a kira ni mumini ba. Kaga ina da suna nawa? Biyu.
Yanzu sahabbai ba su ba ne musulmi na farko? Allah ya kalle su ya ce huwa sammakumul muslimina min qablu. Banda wannan sunan musulmi, suna da suna sahabbai ko ba su da shi? Suna da shi. Suna da suna waɗanda annabi ya taso daga garin Makka ya yi hijira ya tafi da su Madina, suna da suna muhajir ko ba su da shi? Waɗanda annabi ya samu a garin Madina suka karɓe shi, suna da suna ansar ko ba su da shi? Da suna kawai na musulunci ya isa. In kana da sunan aiki ba a haɗawa da shi. To ai daga musulmin da Allah ya ce huwa sammakumul muslimina min qablu, da shi kenan kai. Amma sunan su musulmai, sunan su mu'minai, sunan su sahabbai, sunan su me wa'annan ansar, sunan su wa'annan me muhajir. Banda wannan, Allah ne ya tabbatar a Qur'ani, in ya tashi sai ya ce wasabiquna al-awwaluna, sai ya ce minal muhajirina wal ansar. To abin da ba sa ganewa, to sai suka ɗauka cewa wa'annan ahlus sunna, banda sunanmu na musulmi, ahlus sunna suna ne na aiki, kamar yadda muhajir suna ne na aiki, kamar yadda ansar suna ne nawa na aiki. Da wannan sunan kaɗai yana iso, Allah ba zai kawo sunaye guda 10 ba bayan musuluncin, ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, har zuwa wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, har zuwa wasa'imina mai da shi kenan. Sai a ce ai ba su buƙatar wannan sunan kawai, tun da sunansu musulmi ba musulmi kawai, da shi kenan ya isa. To wannan abin da ya faru a Saƙifatu Bani Sa'ida, akwai muhajir, akwai ansar. Annabi ya bar duniya, sai aka samu ɓangaren ansar a Madina ƙarƙashin jagorancin shi wannan sahabi Sa'ad bin Ubada al-Khazraji. Kaga mutumin dama akwai Ausu, akwai Khazraj ko al-Khazraji. To sai suka ce minna amiru, abin da ya kamata a yi, mu cikin mu mu ansar a samu shugaba, wa minkum amiru, ku kuma muhajir cikin ku a samu shugaba. Abin da ya faru kenan. Su suna ganin kowane ɓangare ya kamata ya zamanto yana dawa, yana shugaban shi. To sai na Abakar da ya ji labari ga abin da yake faruwa a Saƙifatu Bani Sa'ida, shine ɗauki sai na Abakar sai ya tafi da shi. An gane? To wannan abin da ya faru shine malam ke ta wala yusafu bi annahu ikhtilafun aw furqatun. Ba ka lissafa shi ka ce rarrabuwa ne ko saɓani ne. Fa innal ansara tarahu isma Sa'ad bin Ubada, domin su ansar sun jeho sunan Sa'ad bin Ubada, wa kana zalika qabla wusuli Abi Bakar wa Umar. Wannan kafin sai na Abakar ya zo ilaihim zuwa gare su. Walamma wasala, lokacin da suka yi me suka zo gurin, suwiyal amru fi mahdihi, sai aka daidaita al'amari inda ya kamata a shimfiɗa shi. Da sai na Abakar ya zo sai ya ce musu, to mu a matsayinmu na Ƙuraishawa, wanda Allah ya faɗi cewa wannan al'amarin yana cikinmu. Yi musu bayani, tunda ba mutane ba ne masu kunnen ƙashi irinmu. Wannan da nassin Ƙur'ani Allah tun da ya ce musu wala takunu kallazina qalu sami'ina wa hum la yasma'un, kakku zama kamar wanda suka ce sun ji amma ba sa ji. Da nassin Ƙur'ani sahabbai da suka ce sun ji. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'min kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na. Kaga sun ce sun ji. Wadaka ana tunatar da su ga maganar da manzon Allah ya ce, shikenan, kes ya riga ya wuce, kes ya ƙare. Kaga maganar minna amirun wa minkum me wattafaqa as-sahabatu, sahabbai suka ittifaqi wa ajma'u, suka haɗu ala mubaya'ati Abi Bakarin, akan mubaya'a ga sayyidina Abubakar. Wa baya'ahu hatta Ali bin Abi Talib fil yawm at-tali min as-Saqifa. Sayyidina Ali ya sayyidina Abubakar mubaya'a a washe gari bayan wannan abin da ya faru a Saqifa. Akwai asali na al-Imam az-Zuhri da yake cewa Sayyidina Ali bai yi masa sayyidina Abubakar mubaya'a ba sai bayan wata 6. Wannan asalin bai inganta ba. An fahimta yi? Wannan asalin bai inganta ba. Wannan shine abin da ya faru. To a baya ne muka faɗa muku, muka ce wani lokaci, an gane, akwai abin da yake yana da tasiri a ɓangaren shugabanci. Har annabi ya bar duniya, abin da ya bar al'amarin shugabanci a bayansa a hannun muhajir ya bar shi.
Wallahi da yanzu ne wasu sai sun kalli Annabi sun ce ƙabilanci yake, sai sun ce ɓangaranci yake. A yana cikin abin da muka faɗa muku kafin zaɓe. Muka ce wanda suka ce dan addini suke yi, to su duba maslahar ina ne musulmin suka fi yawa, nan ko can. Sannan su duba su gani da Bahaushe da Bafulatani suna da nagartar addini a nan ƙasan sama da kowace ƙabila. Ko kaƙi ko kaso haka yake. Ɗauko duk wata ƙabila da ka sani tana rayuwa a kudancin Najeriya nan da nan, disam dai waɗannan ƙabilar da nan ɓangaren da nan ɓangaren dukkansu musulmi ne, a musulunci suka taso. Ka kuma dawo ka ɗauko ɗan wannan ƙabilar da ya taso a cikin nan kuma musulmi ne, sai kaga ƙarfin musuluncin da inganci ba ɗaya ba ne saboda tasowarsa a nan yankin. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka muka faɗa muku. Amma lokacin mutane aka zo aka yi ta ɗura a shari'a, wasu ma suka ce ai kaya muka karɓu. Aka ce za a yi ƙabilanci, aka ce za a yi waye. To yanzu ta wuce, shi kenan. Sai kuma a jira sai a 2027, shi ma in ta taso haka za mu kalli abin da yake na daidai mu faɗa. Faman sha'a falyumin, wanda ya ga dama yadda, wanda ya ga dama zagi zai dura ya ce an ba mu kuɗi an yi waye, wannan matsalarsa ce. Yau da gobe ta gasgata mu ko ta ƙaryata ka. Kuwa ya saba wanda ya sai yanzu ya kuka da mu babu. Wani ma sai kaga saboda makakke ne bai ma san abin da yake yi ba. To ni yanzu malam mutum ko kafar gawa ne shi ya nuna min maganan arewa. Bayan sanda na tashi ina fafutuka na sha wahala akan yankin nan, wasu suna zaune a gidajensu da iyalina da mutuncina da komai, in fita in yi sama da kwana 60 a gida bana nan, kai kana nan zaune ko ba inda ka je. Wani ɗan iska mara mutunci kawai zai yana nuna maka wai yana maka maganan wai shi yanzu yake kishin yankin nan. Bayan sanda muke faɗa muku ga bala'i ya taso, ga ni'ima Allah ya muku a nan yankin, kakku bari ni'imar ta ƙwace. Mutane aka tara aka ta zunduma ma zagi. A to yanzu shikenan sai ai ta haƙuri kawai, ai ci gaba da fafatawa a haka kawai. A ci gaba da fafatawa a haka kawai. Wa qad ittafaqa as-sahabatu, sahabbai sun haɗu, kulluhum dukkan su, ala taqdim Abi Bakar wa Umar, akan gabatar da sayyidina Abubakar da Umar. Wa kana Ali bin Abi Talib, sayyidina Ali ya kasance ka gairihi min as-sahaba, kaman waninsa daga cikin sahabbai, qariban makusanci ne min Abi Bakar wa Umar, akan Abubakar da Umar, fi khilafatihi ma, a cikin khilafancin su. Walam yu'raf, ba a sani ba, aw yunqal anhu, ko aka ciranto daga sayyidina Ali fi Abi Bakar wa Umar ma yukhalifu aqidat as-salafi, wanda ya saba ma aqidar magabata. Bal warada anhu, ya zo daga sayyidina Ali, annahu inda mauti Umar, yayin da Umar ya mutu, tarahama alaihi, ya ce Allah ya ma Umar rahama. Wa qala, ya ce ma khallafta ahadan, ya kalle sai na Umar ya ce baka bar wani mutum ba, ahabba ilayya, mafi soyuwa gare ni, an alqallaha bi mithli amalihi minka, wanda nake fatan in haɗu da irin aikin da ya ma Allah kamar ka. Sai na Umar fa ke faɗar wannan akan gawar sayyidina, sai na Ali ke faɗar wannan akan gawar sai na Umar. Shi yasa har a cikin littattafan ƴan Shi'a, Usulul Kafi, ko da sayyidina Umar ya bar duniya fa, akwai ƴar sayyidina Ali, Ummu Kulsum, ƴar na Fatima, sayyidina Umar yake aurenta. Kuma na karanto cikin satin nan a wata munasaba, na ce gashi cikin Usulul Kafi, na ce amma ina tambayi ko wannan ruwaya ta inganta a kuɗin ƙa'idar ilimin hadisi ko bata inganta ba. An fahimta? Kuma ruwaya ce ingantacciya. Kulaini ya buɗe babi a cikin Usulul Kafi, babu almutawaffa anha zawjiha almadkhul biha, matar da mijinta ya rasu ya batta aka yi dukuli da ita. Ya kawo asali cewa lokacin da sayyidina Umar ya rasu, sayyidina Ali ya je gida ya ɗauko yarsa Ummu Kulsum ya dawo da ita gidansa dan ta idda a gidan, wanda ya nuna maka cewa ko da sayyidina Umar ya rasu akwai yadda sayyidina Ali ya haifa, kuma yar na Fatima, na Fatima yar manzon Allah, mijinta shine sayyidina Umar, tana aure da shi. Amma wannan mutanen banza maƙaryata haka suke so sai sun rusa addini, su zo su faɗa wa duniya cewa wai akwai gaba Da rigima tsakanin waɗannan mutane. Ko mun faɗa maka ce Sayyidina Abubakar, Asma'u bintu Umaisin ita ce matarsa, ita ta yi jinyar na Fatima har ta koma, ita ta yi mata wanka da ta rasu. Kuma da ta rasu, sai na Ali ya auri matar Sayyidina Abubakar ɗin nan, Asma'u bintu Umaisin. Da ta tashi zuwa gidan Sayyidina Ali, ta ɗauko ɗan da Sayyidina Abubakar ya haifa, Muhammad, a gidan Sayyidina Ali ya taso. Lala an ba maƙaryaci ba, wanda kawai ya ɗauko kwangila wasu yana so su ya rusa addini, duk kuma sai zo sai ce ai wannan ƙarya ne. Wannan ya gabata ila gairi dalika, zuwa wannan min al mawaqifil kathira, na matsayi mai yawa, min Ali, daga Sayyidina Ali, allati tadullu dalalatan wadiha, wacce take nuni a fili, ala hubbihi, akan san da yake li Abi Bakar wa Umar wa Usman radiyallahu anhum ajma'ina. Yana son sayyidina Abubakar, Umar, Usman. Kuma mun faɗa takararan wa miraran, mun ci in ka haifi ɗa kaga ka sa masa suna, duk wanda ka haifi ɗa ka ɗauki sunansa ka sa masa, to ƙaunarsa ce ke sa. Yana Ali ya sa Abubakar, ya sa Umar, ya sa Usman. Ɗansa Al'imamu Hassan ya zo ya koyi da shi, ɗansa Al'imamu Hussein ya zo ya koyi da su. Su wa'annan da yake maƙiyansu ne, ka taɓa ganin ɗan Shi'a an haifan mai ɗa? A ka ga mutum da suna Umar, to jirkita yi, matsiyaci. Amma wai ɗan Shi'a yana Shi'a ya haifi ɗa ya sa mai suna Umar ko Abubakar? Kaga wanda ya canza ko? Wa qad zakartu jumlatan, na ambaci jumla, min hadhihi al-adilla, daga wa'annan dalilan, fi ma sabaka, cikin abin da ya gudana. Hada huwa halis sahabati, wannan shine halin sahabbai, wa hadhihi siratuhum, wannan shine tarihin su. Fa aina al-firaq ath-thalath, ina maganan kungiyoyi guda uku, allati yadhkuru ar-Rafidi an-Nawbakhti, wanda wannan dan shi'an yake faɗa? Thumma aina kanat ash-shi'a, sannan a ina Shi'a ta tafi khilafata Abi Bakar wa Umar wa Usman? Dan Allah, a ina yan Shi'an suke a lokacin? Waye dan Shi'an? Kuma sai na Ali shine shugaban Shi'a. Wa ma kanat riddatu fi'liha tijaha al-khulafa'ir rashidina, wani irin martani suke mayarwa a muƙabilin khalifofin nan shiryayyu? Wa qad alimna, mun san cewa anna Aliyan nafsahu, Sayyidina Ali, qad baya aman sabaqahu, ya yi mubaya ga wanda suka gabaci shi, min al-khulafa'i, daga cikin khalifofi, ta'ian muhtara, ta hanyar biyayya kuma da zaɓin shi. Walam yarfa sayfan, bai taɓa ɗaga takobi ba, aw ya qul kalimatan, ko ya faɗi wata kalma, yu'aridu biha al-khulafa'a, wanda yake fito na fito da wa'annan khalifofin, aw yutalibuhum, ko kuma ineme su, bima taz'umuhu ar-rafidatu, da abin da 'yan Shi'a suke faɗa, min al-wisayati wal khilafa, cewa shi aka naɗa shine khalifa bayan Annabi, shine wasi. Ba a taɓa samun sai na Ali ya ƙalubalanci Abubakar da Umar da Usman da wannan magana ba, kamar yadda bai taɓa ƙalubalanta su akan maganan gadon na Fatima ba. Amma Rafidi Hussein Baks fa innahu yanussu fi kitabihi, yana tabbatarwa annal madhhab shi'i, wannan mazhaba ta in Shi'a, bada'a, ya fara ne, min nafs al-yawm alladhi rafada fihi al-imam Ali al-istislama, ranar da sai na Ali ya watsi da miƙa wuya amama sultati, wato gaban shugabanci, wa tahadda shar'iyyat sultati, yayi fito na fito da shar'antuwar wannan shugabancin. Wannan ya zo cikin wannan littafi wanda asali da Urduniyanci aka yi shi, wanda ya nakalto cikin Ashi'a fil Mizan, shafi na 45. Wal haqqu, malam ya ce abin da yake na gaskiya, annahu la garabata fi maqalatihi hadi, ba abun mamaki ba ne cikin wayannan maganganun nasa, li'anna ha'ula'i, domin wayannan mutanen, dinuhum al-kadhib, addinin su ƙarya ne. Naga wannan Shi'a da yake cewa wai asali da mujiya da rana take yawo kuma tana mu'amala da mutane yadda ka san kaji a gida. Kaza ba tana iya shigo ɗakin ka ba, kai mata akurki kai wai. Wai ana kashe al'imamu Husaini, daga nan mujiya ta gudu. Ta ce to ina za ta aminci da mutane tun da dai ɗan manzan Allah bai samu aminci ba. Shine mujiya ta daina fitowa da rana, ta daina zama cikin mutane, sannan ta daina yawo sai da daddare.
To dala dala, an ba dan shi a baya da wannan ƙarya, dan Allah fa ne an fahimta yi. Ko kaga an nuna wani kogo, an ce maka wai Mahadi yana ciki, a ce maka wai Ƙur'anin gaske mai fassara wanda annabi yana hannun shi, ya shige da shi wannan kogon, yau sama da shekara 1000 fa yana ciki, ya ƙi fitowa. Ba wala ba zai fito ba, ƙarya ne. Ila yawmal qiyamati. Wa tazwiru fil haqa'iqi, da kuma ƙirƙirar ƙarya cikin ababen da suka faru a tabbas na tarihi. Na yi wani tahaddi guda biyu. Na ɗaya na faɗa, kuma abin mamaki, wasu waɗanda ake ganin manyan malamai ne a duniyar karatu, sai ka ji kuma suna ba da wannan ƙisar cewa an yi lokacin da sai da namu awaye sa ana zagin sai da na Ali akan mumbari, wai har sai da Umar ɗan Abdulaziz ya zo ya canza, maimakon zagin sai da na Ali sai ya sa aka maye da ayar inna Allah ya amuru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Na rantse da Allah, wannan kissa duk girman malami in ka ji ta a bakin shi, wallahi kissa ƙarya ce, ba ta da isnadi. Kuma ni na ce na ƙalubalanci duniyar ilimi kakaf, idan akwai wanda zai iya tabbatar da wannan kissar da isnadi ingantacce, ya tabbatar da ita. Wallahi babu. Kuma ka dai san cewa maganar da nake a kafofin sadarwa take tafiya, in ban shirya ma maganar nan ba, wala ba zan faɗi ta ba, tunda na san malamai za su ji saƙon, zai je musu. To wani kawai shekaru zai kalla, zai ga a to a yanzu kamar malam wani, ai wataƙila ma dakta ne, wataƙila ma ya je waje kaza ya karatu. To shi kuma wannan fa ai bai je ko ina ba. To ya kuma daktawa ne a shekarunsa zai faɗi kaza, kamar yanzu wannan Asadus Sunnah ya zo ya ce ƙarya ne? Eh, shi kuma bai kalli wanda ni kuma nake so in kare mutuncinsa ba, shi kuma sahabin manzon Allah ne ba. Eh, ya za mu bari a jingina mai abin da bai da alaƙa da shi ƙarya ne? Saboda kawai daktawa ne ya faɗa ko shehi ne ya faɗa, kuma sai a sallama mai. Kai ka yadda kar a ce wani abin da ya faɗa bai tabbata ba, amma a bar abin ya tafi haka ko da zai taɓa mutuncin sahabin manzon Allah. Kaga bai yiwa. To bata tabbata ba, kuma ko a ina ka ji ta, kuma ko a bakin wa ka ji wannan kissar cewa sai da na Ali, sai na Muawiya ya ba da umarni ana zagin sai da na Ali akan mumbarori, sai da Umar dan Abdul Aziz ya zo ya canza, maimakon a dinga zagin sai da na Ali, wai shine dalilin da yasa aka zo ana rufe huɗu ba da inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Wannan kissar ƙarya ce, babu ita, ba gaskiya ba ne. To shine sai malam yake cewa li'annahum yukhatibuna khalqan, domin suna magana da wasu halittun da la aqalla lahum, ba su da hankali. Wa yutabi'unahum, suna bin su, yu'minuna bi kulli ma yasduru an a'immatihim, suna imani da duk abin da aka ce ya fito daga a'imma. Wa in kana mukhalifan lin nass wal aqli, ko da ya saba ma nassi da hankali. Yanzu Allah a Qur'ani ya zai kalli manzon Allah? A Qur'ani mun san zauju mufradi ne ɗaya na mata, jam'insa shine azwaj. Allah da ya tashi sai ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, faɗa wa matanka, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, in dai duniya kuke so da tarkacenta, fa ta'alaina, ku zo, umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Haka ne? Idan wani, shin kana ganin Allah wasa yake yi? Annabi mata ɗaya yake da ita, amma zai amfani da lafarin ya ayyuhan nabi wa qul li azwajika, faɗa wa matanka. Eh? Kaga bai yiwa ko? To haka yanzu ya annabi ba ya ɗaya yake da ita ba. Kuma zan tada wata ƙura kwanan nan. Ci gaba da karatuttuka. Dan ta ci wata ƙura kwanan nan in Allah da in kana bin karatuttuka. Wata matsala ce a karatu baka saba jinta ba, ni kuma zan tashe ta kwanan nan. Ci gaba da bina kawai. Na Fatima mun faɗa mun ce cikin ƴaƴan manzan Allah fa mata ita ce ƙarama fa. To Allah da ya tashi sai ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, faɗa wa matanka. Kaga nan ba mace ɗaya ba ne, azwaj. Wa banatika, sannan faɗa ma ƴaƴanka wa. Idan ba ɗan shi'a ba, Ƙwaƙwalwar ta samu matsala, sai Allah zai ce wa banatika, da 'ya'yanka mata, sannan wani ya zo ya doge ce a ai annabi ƙarya ne, ya ɗaya yake da ita, ita ce na Fatima. Eh, saboda kawai ƙin wasu mutane saboda sun auri 'ya'yan manzan Allah, ba a so a jingina mutanen zuwa ga 'ya'yan da annabi aura don kasa samu falala. Sai mutum ya ga kawai bari ya shafa ma idan sai ce kai, wannan matsalar ƙarya ce. Shine wa in kana mukhalifan lin nass wal aqli wa mubayinan lil waqi' wat tarikh, yayi nisa da abin da yake waqi'i mai aukuwa da kuma tarihi. Kaifa rafada Aliyu al istislam, ta ya za a ce sai na Aliyawa ya tsi da miƙa wa? Kaifa tahadda sultata, ya za a ci yayi fito na fito da shugabancin sai na Abakar? Wa qad alima al muslimuna wa ghayruhum, bayan musulmai sun sani da wasu musulmai ma, min ahlil aqli, ma abuta hankali, annahu kana min ahlil mashurati wal halli wal rabti. Sai na Ali yana daga cikin waɗanda suke ba da shawara, da su ake kullawa a kwanci a fi sultati, a wajen shugabancin da Abubakar da Umar suka gabatar. Wannan yasa ai yana daga cikin waɗanda suka jagoranci yaƙin ƴan ridda. Shi yasa aka yaƙe su da suka yi ridda. Da Abubakar da Umar yadda suke faɗa haka ne. Ai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilda. Ina ka fara yaƙar kafirai, to fara da na kusa da kai. Sai na Ali ce a ina, ai bai kamata a je yaƙan ƴan ridda ba waje, ga ku cikin gida, ku da kuka fara yin ridda, ai ku ya kamata a fara da kuwa yi ga tafin a tafi waje. To amma sai ba haka ba, har aka je aka ci kabilar Banu Hanifa, inda Musailamatul Kazzabi ya fito, aka ɗauki mata a matsayin baiwa aka ba Sayyidina Ali. Duk duniya ba wani wanda bai san cewa Sayyidina Ali yana da ɗa sunansa Muhammadu Hanafiya ba. Kuma daga wannan yaƙin ne da aka je aka yaƙe su aka ba shi matar. Daga nan ne sai na Ali ya samu wannan ɗan da ake jingina zuwa ga waccan ƙabilar ta Banu Hanifa, shine Muhammadu Hanafiya. Kaga yana daga cikin waɗanda ake kullawa a kwanci mimman fi sultati man sabaqahu min al-khulafa'i, cikin shugabancin wanda suka gabace shi daga khalifofi. Wa alimu aidan annahu, musulmai sun san cewa rafada al-imamata, yayi watsi da shugabanci ba'a da Usmana, bayan Usman, walam yaqbalha. Da aka zo bayan sai na Usman da ya rasu, sanda ake ƙoƙarin naɗa shi shugabanci bai karɓa ba, illa ba da ilha'in shadidin, sai da mutane suka nace suka matsa masa, kama sabaka zikiruhu, kamar yadda bayani ya gabata. Inda ya san Allah ya naɗa shi, dan mai abin da Allah ya naɗa shi yanzu kamar sallah da ka san wajibi ne a kanka, sai lokaci ya sai a ce wani tashi kai sallah, sai ka ce ba za ka yi ba, sai an dage an cije sai an takura maka, sannan za ka tashi kai sallah bayan ka san sallah wajibi ce a kanka. Wanda ya nuna maka duk wannan da'awar da suke ƙarya ce. Saboda haka duk wani mara kunya mara mutunci ya dai wata maganar in ba ma nan. Yawwa, an fahimta yi, ya dai wata magana in ba ma nan. Shi yasa yanzu a wasu karatuttukan da muke suna kallon karatuttukan sun san wallahi ko raddi karatun ya fi ƙarfin su ɗauka sama. Su ce wai bari su gwada ma su ɗauki karatun bari su kwance shi, wallahi sun san bai kwantuwa. Saboda akwai fuskar daga ganin ta kai ka san tafi ƙarfin mari. Ka gani? To shine sai yake cewa kama sabaqa dhikruhu wa bayanuhu wa hadhihi alhaqiqatu. To wannan haƙiƙanin abin da ya faru tugbidur rafida wal munafiqina, tana fusatar da yan shi'a da munafikai. Amma jamhurur rafidati, amma mafi yawancin yan shi'a min al mutaakhirin, waɗanda suka zo daga baya, fa innahum adharu fi kitabatihim, sun bayyana a littattafan su qubuhan, abu mai muni, wa hamaqatan da wawanci, rubbama khajala min at-tasrihi biha ulama'uhum al-qudama. Kai su da za ka ga mutum ya zama matsoraci, ya zama ragu wajen fitowa ƙarara ya bayyana abin da malaman su magabata suka bayyana, kan Nobakti, kamar Nobakti wa gairihi da waninsa. Fa innal mutaakhirin, domin waɗanda suka zo daga baya, yanussuna, suna tabbatawa, bi kulli waqahatin, da kowane ƙarancin rashin kunya, anna tashayyu'a, cewa wai shi'anci, kana huwa ad-din ladhi ja'a bihi Muhammadu, wai shi'anci shine ma addinin da annabi ya zo da shi. Kaga mutum ya faɗi wannan, ai ƙarancin kunya ke kawo haka ai. Wa hiya da'awatuhu, kai shi'ancin ma ita ce da'awarsa, allati kana yaɗu biha, wanda yake kira zuwa gare ta, kiran mutane a bautawa Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kuwa, Ita ce babbar ajandar da Allah ya aiko annabi da ita. Wa huwa ma amara Allah ta'ala, kai shine abin da Allah ya umarni, bi tablighihi, ya isar da shi, lin nasu, ga mutane, kafa ga baki ɗaya. Wa kana sallallahu, wai annabi ya kasance, yughzi, yakan ciyar, bi aqwalihi, da maganganunsa, wa af'alihi, da aikinsa, fikratat tashayyu'in nasi, tunani na ya za a yi mutane su zama 'yan shi'a, li aliyin, su zama 'yan shi'ar Sayyidina Ali, ila ghairi zalika, zuwa wani wannan, min al-kadhibi, na ƙarya, wal hara'i, da maganganun banza, allati tala'at biha kutub ahlir rabdi wan nifaqi, wanda wa'annan 'yan shi'a ma abuta munafunci da nifaqa suka cika littattafansu da ita. Ya ƙulu Muhammad Hussein Ali Kashiful Gita'i a littafinsa Aslu Shi'a wa Usuliha, shafi na 43 da shafi na 45, yana cewa inna awwala man wada badarar tashayyu'i, farkon wanda ya fara dasa tsiro na shi'anci, wato fi haƙalil islami, a cikin gona ta musulunci, huwa nafsu sahibu shari'atul islamiyya, shine dai ma'abutin shari'ar musulunci, yana nufin Annabi Muhammad. Ya'ani abin da yake nufi shine anna badarar tashayyu'i wudi'at ma'a badarar islam, ma'ana daga lokacin da aka Allah ya fara dasa ƙwayar musulunci dan ta tsiro, to tun daga lokacin aka fara dasa ƙwayar shi'anci, jamban ila jambin wa sawa'an bisawa, wato sasanni da sasanni, daidai da daidai. Walam yazal garisuha, wato mai dasa ta bai gushe bai, ya ta'ahaduha, yana kewaya ta, bisaƙai, da shayarwa, wal inaya, da kulawa, hatta namat, har sai da ta ƙaru, wasdaharat, ta ci gaba, fi hayatihi, a rayuwarsa, thumma asmarat ba'da wafatihi, sannan sai ta bayar da 'ya'yan itace mai kyau bayan rayuwarsa. Thumma yazidu fi waqahatihi, sannan wannan malamin ya ci gaba da bayani cikin rashin kunya da rashin mutunci. Fa yaqulu, yana cewa haka za kana al'amru, haka al'amarin ya kasance. Fa inna adadan laysa bil qalil, wai akwai wani adadi ba ma kaɗan ba, iktassu fi hayatin nabi, wai sun keɓanta a rayuwar annabi, bi Ali, da Sayyidina Ali. Ga fa annabi, amma wai tun a zamanin annabin akwai wasu mutane da sun keɓanta ga Sayyidina Ali, wala zamuhu, sun lazumce shi, wa ja'aluhu, suka sanya Sayyidina Ali imaman, imami. Ga fa annabi fa, wai tun a zamanin annabi. Kaga ai ba mai wannan magana sai mara mutunci. Yawa, kuma har gobe su ji ba wanda Allah ya lazumta mana cewa in mun bi shi Allah maka ba sai manzon Allah. Shi kadai ne Allah ya ce mana man yuti'ir rasula. Shi kadai ne Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Kama balligin anar rasuli. To wai lokacin sai na Ali kaman shi annabi yayin da yake mai isarwa a madadin Allah ku, to shi kuma sai na Ali shine mai isarwa a madadin annabi. Wa sharihin, shine mai sharhi, wa mufassirin li ta'alimihi wa asrari hikamihi, shine mai tafsiri da kuma karantarwa da kuma asara na hikimomin annabi. Ma'ana ko annabi ya faɗa abu ba za a gane ba sai kuma an jira sai da na Ali ya yi ƙarin bayani, sannan za a gane to ma mai annabin yake nufi tukunna. Wa hakamihi, da hukunce hukuncensa. Wa saru, sun kasance, yu'rafuna, ana sanin su, bi annahum shi'atu Ali, wai yan shi'ar sai na Ali. Wannan faɗan shi'a ne ke wannan magana. Wai a zamanin annabi wa akwai wasu mutane wasu sunan su shi'atu Ali, wai sun keɓanta, annabi ya san da su. Ka alamin khasin bihim, wannan kaman wani sunan yanka ne gare su, kama nassa ala zalika ahlul lugha, kaman yadda ma'abuta lugha suka tabbatar da wannan. Wannan maganan yayi ta cikin Aslu Shi'a Usuliha, shi na sha'ali Kashiful Gida'i. Wannan bakin dan shi'a ne shi ma, yana da wannan littafin. Malam ya ce wal jawabu, amsa, ala hadhihi al kadhib, akan wannan ƙarin, wal iftira, da kirkirar ƙarin, min wujuhin arba'atin, ta fuska huɗu. Al-awwal, na farko, inna tashayyu fi'lan, shi an ci a aikace, nassa alaihi hadar rafidi, wanda wannan dan shi'an ya tabbatar, shay'un ghairul islami, abu ne wanda ba musulunci ba. Fahiya bazaratun fasidatun, wannan shuka ce ɓatacciya, ajnabiyya, baƙuwa, zara'aha fil islami alhaqiduna min al-yahud wan nasara, maƙiya addinin musulunci, Yahudawa da Nasara, su suka zo suka kafa wannan shukar.
Kuma kowa ya sani, mun sha faɗa, mun ce tun wahayi na sauka Allah ya ce wa qalat ta'ifatun min ahlil kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu. A ce bara zuwa shiga musulunci yanzu da yamma a fita dan a kawo musuluncin cikas. Saboda haka babu ba ne ga ɓoye ga musulmi, sai dai jahilin musulmi, cewa a kafa wani ya shigo da sunanku kuma ba naku ba ne, wakilin wasu ne, ba dan komai ba kawai dan ya kawo wa da musuluncin cikas, kamar yadda shi Abdullahi bin Saba'i yayi. Asani na biyu, innar rasul ja'a bil Islami wat tauhidi. Manzon Allah ya zo da musulunci ka gairihi, da musulunci da tauhidi kaman waninsa min al-anbiya'i war rusul alaihim assalam, na annabawa da manzanni. To yadda kaga annabawa da manzanni sun zo da musulunci da tauhidi, ba su da wata ajanda sai wannan. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da wannan ainihin wato ajanda din. Ina fata an fahimta. To da haka ayoyi a Ƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan ba za su ƙirgu ba. Annabi Isa ai maganar da ya fara faɗa ran da ya zo duniya, da ya ce ƙala inni Abdullahi, bai gama magana ba sai da ya ce wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Hada haka ya ce musu. Shi yasa in Allah ya tsaye da shi alƙiyama zai ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Allah, ban ce musu komai ba sai abin da ka ce min in ce musu, shine su bauta mun, su bauta maka kai kaɗai, kar su haɗa ka da ainihin wato kowa. Shi yasa kaga Allah da ya ƙara faɗa wani gurin da ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam wa qala al masih ya bani Isra'ila, sai ce musu ubudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al jannata wa ma'awahum nar wa ma lil zalimin min ansar. To maganganun annabi kuma cike suke da wannan, kamar qul inni nuhitu an a'budallaha, qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillahi. An hana ni in bauta ma wani Allah wanda ku kuke bauta masa. Dhalikum Allahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu. Ku bauta masa, huwa wa huwa ala kulli shay'in wakil. To shi yasa sai kaga Allah sai ya ce laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha, sai ce su bauta ma Allah. Wa ila Adin akhahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Wa ila Thamud akhahum Salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Wa ila Madyana akhahum Shu'ayban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. To kuma Allah madaukakin sarki haka ya fara hada, ya ce wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu at. Allah da ya aika dukkan manzanni, wannan ita ce ajandar da suka tafi da ita. To shine malam sai yake cewa innar rasula, manzan Allah sallallahu ja'a bil islam wat tauhid ka ghairihi min al anbiya'i war rusul alaihim assalam. Fa inna ad-din inda Allah ta'ala, addini a wajen Allah ya kuma ala tauhid al khalis. Na rantsi da Allah, babu al'ummar da take da alaka da tauhidi khalis in ba Ahlus sunna ba. Kowanne sai ka samu an je an kwaso nan, an kwaso nan, an zo an harhaɗa an yayi. Wa alal mutaba'ati tammati li rasulihi wa anbiya'i, sana akan mutaba'a. Yanzu Allah da ya ce inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an ya'tiyahum. Kaga tashi kai wa mutane gargaɗi kafin azaba ta zo musu. Qala ya qaumi ibudullah, me ya ce musu? Qala ya qaumi inni lakum an ibudullah. Kaga an ibudullah shine ikhlasi, wattaquhu, sannan wa me wa ati'un. Wannan mutaba'a ta yadda ba annabin da zaka iya bi, ba annabin da in ka bauta ma Allah a zamanin shi baka hada Allah da kuwa ba, to kuma sai ka yi mutaba'a yadda ya ce a yi addini, a bauta ma Allah, kar a ƙara, kar a yi, kar a rage. Ko kuma ku duba ku gani, ba wanda suke ƙoƙarin a tsaya yadda annabi ya addini, kar a ƙara, kar a rage, kamar Ahlus sunna. Walam ya'ti nabiyyun wala yakunu almuslimu musliman, musulmi ba zai taba zama musulmi ba hatta yujarrida at-tauhid lillahi ta'ala, har sai ya tsire ta tauhidi ga Allah, wal mutaba'ati lin nabi, da kuma tsiraita mutaba'a ga annabi. Walam ya'ti nabiyyun aw rasulun qattu, wani annabi bai taba zuwa ba ko manzo bi da'awatil mutaba'a ko Da da'awar cewa a bishi shi kaɗai, wan nusrati li ahadin min al-khalqi siwa anfusihim, da kuma mai taimako ga wani mutum daga cikin halitta wanda ba kansu ba. Walaysa al-amru kama yaz'umu hadha ar-rafidi, ba kamar yadda wannan dan shi'an yake faɗa ba, bi annar rasula kana za zasdiwajiyya, annabi ya kasance wato yana bayyanar da abu da mabayyana guda biyu, mai bayyanarwa da mafi da'awatihi, a da'awarsa, bi wadda tashayyu ila janibil islam, a ce ya ɗora shi an ci a janibin musulunci, wadda da'awati ilaiha, da kuma kira gawa gare ta, sawa'an bi sawa. Ai kaga abu an bayyanar da musulunci da mazhara guda biyu, ga mazharin addini, sannan ga mazhari nawa na shi'anci. To wayannan su ne maganganun da malam ya faɗa. Wayannan gaɓoɓin da ya faɗa, na ɗaya da na biyu da na uku, to suna da tsawo, bari mu tsaya nan. Magana ta ƙarshe da zan rufe karatu da ita magana ce kamar haka: maganar haraji.